Idan ka ɗauka cewa yarinyar da kake nema kai ɗaya ne kake neman ta, to ka ma zalunci kanka. Saboda na farko cewa yarinyar da kake nema tana fita waje, za ta je Islamiyya, za a karɓi number wayanta. Za ta je anguwa, za a karɓi number wayanta. Za ta je biki, za a karɓi number wayanta. Za ta je gun ƙawarta, wani zai tambayi ƙawarta ta karɓi number wayanta. Tana social media, Facebook, wani zai nemi number wayanta. Ta je makaranta, university ko diploma, wani zai karɓi number wayanta, zai yi magana. Yanda kake ƙoƙarin ka ga cewa kana son ta, za ka aika gidansu, haka wani shi ma yake ƙoƙari. So da zaran ka sa a zuciyarka ka san cewa ita mace ba ta nema da saurayi ɗaya, to ka sa wa zuciyanka kwanciyar hankali na farko kenan. Ya kamata ka san wannan, very important. Zai iya yiwuwa ta gaya maka cewa kai ɗaya ne, hankalinka ya kwanta, while tana yaudaranka. You understand? Akwai wanda ta fi so, amma mace ba ta nema da mutum ɗaya. Tana nema da saurayi biyu zuwa uku, amma akwai wanda ta fi son shi. Dole akwai wanda yake kula ta, dole akwai wanda yake kiranta, dole akwai wanda suke waya, amma akwai wanda ta fi so. Ta yaya za ka gane? Idan ta baka dama ka je gidansu, ka aika, ka introducing kanka a gidansu. Allah sa mu dace. You subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.